A da ɗumi ne muke kawo muka rahoto, inda yau muka wato leƙa American, inda abubuwan da suke faruwa ya kamata mu kawo muku, saboda kafin a baka labari gwara kai ka bayar. Shi yasa MDTV Hausa take shiga lungu da saƙo take kawo muku. Wato ma'aikatar tsaron wato America, wato Pentagon, ta buƙaci shugaba Donald Trump da kada ya kai hari wato a ƙasar Iran. General Chancan, shugaban hafsoshin sojojin Afirka, Chairman of Joint wato Chief of Staff, ya bayyana wa Trump cewa shiga irin waɗannan yaƙi zai janyo babbar asara da kuma rayuka, kayan yaƙi da dukiya da kuma American ita kanta da dai kuma wasu abu, sai rage ƙarfin kuma tasirin kariyar sama, wato air defense kenan, da Amurka ta sanya a gurare daban-daban. Ya sake a yankin Gabas ta Tsakiya zai kuma jefa sojojin cikin matsanancin hali da ba su taɓa gani ba a rayuwarsu. Ya kuma ba da shawara a binciki wasu hanyoyin a yi maslaha da za a yi da Iran maimakon a kai mata hari. Lallai wa'annan labarai shine muka ga ya kamata mu kawo muku. Wannan doka ce ko kuma a ce sharaɗai ne da wato Minister of Chief of Staff ya ba wa Donald Trump akan irin wa'annan abubuwan da suke faruwa na yaƙe-yaƙe. Idan ba za ku manta ba, mun kawo muku labarin yadda za ta kasance, yadda Donald Trump ya ba wa wato Iran ɗin kwana 10, amma yanzu saura kwana 4, kwana 4 ake jira, inda ya nuna mata cewa ta zo ta yi saranda, a zo a zauna a ci gaba da yin sulhu. Ita kuma Iran ɗin ai kuwa ta ce sam babu wannan magana, duk ma abin da zai faru sai dai ya faru. A to menene ra'ayinka akan wannan wato dambaruwa da ake yi a tsakanin Amerika da kuma Iran? Rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai bada citta akan wannan rahoto da muke bayarwa. MDTV Hausa ta kuce.